Wannan mako, shirin Keke da Keke.
Wato ita mace, kamar yadda Bahaushe ke cewa, tsamiya ce, idan ta jiƙu ta ishi al'umma, in ta jiƙu da alkhairi ta ishi al'umma, in ta jiƙu da akasin haka ta ishi al'umma.
Cin zarafin dai da aka taɓa yi min wanda ya taɓa zuciyata sosai bai wuce zagi ba ko kuma maganar ki je ki aure.
Shi kansa zage-zagen da cin mutuncin ya ragu. Ba sai an yi zagi ake samun nasara a rayuwa ba. Kamar ni a misali, ban taɓa zagin kowa a midiya ba.
Har yanzu dai ana zargin cewa ana barin mata a baya a fannoni daban-daban na rayuwa, ciki har da kafafen sada zumunta na zamani da ludayinsa ke kan dawo a wannan lokacin. Hakan ya sa DW Hausa ya samar muku da sabon shiri na Kallabi Tsakanin Rawuna, shirin da zai riƙa tattaunawa akan matsalolin mata da ma ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwa a fannoni daban-daban. A cikin shirin na Keke da Keke na wannan lokacin, za mu lalubo bakin zaren da ya yi makuwa wajen ɗaga muryoyin mata. Ina tare da shahararru a kafafen sada zumunta, musamman ma a arewacin Najeriya. Suna na Fauziya Dauda, nake farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin na wannan lokacin da muka naɗa a birnin Kano. Za mu fara da Aisha Bello Mahmud, tana daga cikin waɗanda suke fafutukan ganin cewa sun ɗaga muryoyin mata musamman ma a arewacin Najeriya. Aisha, idan na fara da ke, wasu irin ƙalubale mata suke fuskanta musamman a kafofin sada zumunta a yanzu?
To akwai ƙalubale da dama, Fauziya, amma mafi yawanci wanda suka fi shahara su ne an fi ganin mata a ɓangaren da ya shafi, zan iya cewa, nishaɗi. Wani zubin kuma ko da gudunmawa suke da ita wadda suke bayarwa, kalan misali abin da shafi ilimi, kasuwanci, mata da yawa suna nan a wato abin da zan ce social media ko in ce platform dandali dandali daban-daban na sada zumunta domin su fito da kansu kan abubuwan da suke yi ko ya ba su murya wajen faɗa abin da yake damunsu a zuciyarsu. Amma idan mace ta ba da muryarta kan abin da yake damunta ɗan ƙalilan, sai ta ga nan da nan an mata rubdugu, an mata ƙeta, an saka mata baƙin ciki da ɓacin rai, wanda wannan sai saka ta janye, ta ja baya kan manufarta. Kuma ko da ba abin da take nufi ba kenan, akan canja mana manufa da ɓangarori da dama. Kin ga akwai likitoci wanda suke ba da gudunmawa ƙwarai da gaske kan sha'anin lafiya, amma duk sanda suka taso da irin wannan al'amari ba kowa ne yake cin nasara ba. Ƙalilan daga cikinsu wanda zuciyarsu ba ta da rauni su ne suke ɗan daurewa su ce bari su ɗora kan abin da suka fara, kuma wa'annan sukan samu nasara da dama.
To Aisha, za mu dawo gare ki an jima kaɗan. Yanzu za mu je ga wato Rukayya Abdulhadi, tana fafutuka a kafafen sada zumunta. Kuma Aisha ta faɗa ta ce daga cikin ƙalubalen da kuke fuskanta shine cin zarafi. Zan iya cewa a comment section ɗinki kafin mu fara tattaunawa kin faɗi cewa kin fi samun wato comments ɗin mutane wanda ba mai ƙarfafa miki gwiwa ba ne. Shin irin waɗannan comments ɗin sun taɓa sa gwiwoyinki sun yi sanyi?
A'a, ba su taɓa sawa ba, da sun taɓa sawa da ba a je inda aka je ba. Amma dai suna da tasiri akan yanda kake yi da kuma yanda wasu mutanen suke iya ganin abubuwan da kake yi. Da mutum ya zaran ya zo ya maka wani comment ko amsa ta abin da kake tunanin wasu ma mutanen mata ne ko kuma mazan da kake tunanin suna da 'ya'ya ko mata wanda suke abin ya shafe su, da zaran sun zo sun maka irin wannan comment ɗin wanda na ko cin zarafi ko na sagar da gwiwa, za ka yi tunanin to shin me ma kake ko kuma shin dan wa kake. Irin wannan abubuwan suna da tasiri da yanda kake yin tunani, amma dai still dai jajircewa ita ta sa ake zuwa inda ake zuwa, ita ta sa ake tunanin sabida akwai wanda suke sagar da gwiwa, amma akwai wanda suke ƙarfafawa, wasu ma ba su ƙarfafa, amma za ka yi tunanin kana ganin maganganun da kake ko rubuce-rubucen da suke suna tasiri akan inda kake. In kai magana kana jin maganan tana zuwa inda aka je.
Kasancewar kina taɓo abubuwa ne da suka shafi kare haƙƙin mata da kuma ƙananan yara mata, shin a wasu ɓangarori ne in kika fi taɓowa aka fi miki irin waɗannan comments ɗin?
Duk sanda ka ce ya kamata a ba wa mutane mata dama, to a lokacin za ki ga mutane maza suna tada jijiyoyin wuya. Duk sanda ka ce ya kamata mace ta yi wannan, ko kuma ka ce ai wannan gurin na mace ne, ko kuma ya kamata a dama da mata, a lokacin za ki ga misali ka taɓa status quo, za ki ga mutanen suna tunanin sabida wani in za a ba matan dama ko haƙƙin su, shi ranan bai da abinci ko kuma bai da wurin da zai aiki. To dole in kana taɓa wannan dole za a rinƙa samun wannan, amma kuma ba mu daina ba kuma ba za mu daina yi ba.
Safiya, kin taɓa fuskantar wani cin zarafi kasancewar kina daga cikin waɗanda suke fafutuka a shafukan sada zumunta?
Ƙwarai da gaske akwai cin zarafi sosai da ake fuskanta a matsayinka na mace wadda take kan social media, kowane type na social media, in dai kai mace ce.
Shin wani cin zarafi ne aka taɓa miki da ya taɓa taɓa ki sosai?
Cin zarafin dai da aka taɓa yi min wanda ya taɓa zuciyata sosai bai wuce zagi ba ko kuma maganar ki je ki aure.
Shi ne yake dugunzuma ki.
Eh, eh.
Shin ya taɓa karyan miki da gwiwa ki ga cewa fafutukar da kike yi kin ajiye ta a gefe?
A'a, ko ɗaya bai taɓa ba.
To amma saboda me?
Saboda ban karaya ba, sannan kuma shi da ake cewa ki je ki aure, ki je ki aure, na san lokaci ne. Idan ya yi, zan yi. Shi ne kawai.
Sharfaddin Bature, an san ka a kafafen sada zumunta, musamman ma shafin TikTok, kuma kana sharhi daban-daban, kana kuma kasancewa mai kafa hoto ka yi sharhi.
Masha.
To me yasa mata ake ganin cewa ake zargin ku da ganin cewa kuna dankwafar da mata, musamman a kafafen sada zumunta? Da zarar mace ta fito ta yi wani abu, babu abin da yake fitowa daga wurin ku sai kalamai na sanyaya gwiwa.
To gaskiya ni dai bana cikin waɗanda suke don kufar da mata ko suke sanyaya musu gwiwa. Hasali ma muna cikin waɗanda suke ta nuna musu cewar social media wuri ne da ya kamata ma a ga mata. Musamman kasancewar su wata halitta ce da suke da influence a cikin al'umma. In suka yi abun ba fiye karɓa ma a hannun maza ba. Za ki ga al'umma ta fi karkata hannun matan kuma su suka yi ƙaranci a social media ɗin. Kamar yadda 'yar uwa ta yi bayani, akwai fannuka da dama da suke playing. Kamar misali harkar lafiya, musamman a TikTok akwai mutane zan iya gaya miki da yawa sun fito da wannan tasiri, suna bayanin likitanci a Hausance a kuma wannan yankin namu na Arewa, wanda da za ki ga ana ta yi da Turanci ko da wasu yaruka, mutanen ma ba sa fahimtar me ake. Amma kasancewar sun shigo suna wa'annan bayanai, za ki ga iyaye mata da suke gida harkar magani da yadda za a guje wa wasu magunguna na gargajiya marasa kyau ko kuma irin herbals nan marasa kyau, za ki ga wa'annan likitoci suna play role sosai. Akwai wanda suke koyar da ilimai, akwai wanda suke koyar da sana'o'i na harkar makeup, harkar catering, harkoki da yawa.
To amma a shafinka na TikTok, wasu hanyoyi kake bi wajen ganin cewa ka kira matan ka ba su wannan dama?
Eh to, kasancewar a social media muna da kamar za a iya cewa ƙungiya. Mu abin da muke iya ƙoƙarinmu shine duk sanda muka ga wata ta taso da wani content da yake mai kyau ko tana yin abin da ba shi da kyau, muna ƙoƙarin mu converting mindset nata cewar ku daina irin wannan abun. In kun yi wani ilimi ko na sociology ko na siyasa ko na harkar da ya shafi business, ku kawo shi cikin social media. Muna encouraging influencers da suke da ƙananun kamar followership ba su kai ba, mu jawo su cikinmu don su dinga yin abin da yake mai amfani kuma mai tasiri har su kai ga wani tasiri a rayuwa.
To za mu dawo gare ka anjima. Yanzu za mu je ga Biola, wanda an san shi ya shahara a kafafen sada zumunta musamman a arewacin Najeriya, wanda yake sharhi kan abubuwa da yawa. To akwai zargin da ake yi na cewa da zarar mace ta fito ta yi wani abu a kafafen sada zumunta musamman a arewacin Najeriya, akan bi ta ta saƙonni a faɗa mata maganganu waɗanda ke sanyaya wa matan gwiwa. Shin me yasa ake zargin ku maza da wannan abu?
To, assalamu alaikum. Idan muka kalli tambayar taki kuma muka kalle shi a buɗe, kusan irin wannan yana faruwa ne da halayyar su wanda suke yin wannan abin. Kika bibiya ko a cikin unguwanninsu, suna da halayya irin na faɗa mutane maganganu, musamman maza har da mata ɗin. Amma a namu ɓangaren, musamman na social media, ina yin abubuwa da yawa masu alaƙa da na siyasa don na encouraging ɗin mata. An ce wa duk shekara nakan yi selection ɗin mata uku zuwa huɗu wanda za mu yi ayyuka wanda ya shafi siyasa. Saboda me? Mu kautar da tunanin da ake na cewa an ka ga mace a cikin harkar siyasa ko a wani waje abu a Facebook kamar lalatacciya ce ko wato, don mu kautar da irin wannan sai mukan jawo su a jiki. Duk wanda yake bibiyar abubuwan da nake a media zai ga ina yin a duk shekara sai na samu wasu mata ɗaya, biyu, uku wanda zan encouraging ɗinsu, wanda iyayensu za su iya aminta cewa suna hannun wane ko da sun tafi gurin harkokin siyasa, so akwai wannan amincin. So ta ɓangaren muna ƙoƙari da za mu ga mun ƙara ƙarfin ma mu ƙara mata ƙarfin gwiwa su ba da gudunmawa abin da ya shafi harkoki na siyasa, su ba da gudunmawa kan da ya shafi ci gabansu na mata. So akwai topic
To kawo yanzu wani irin canji kuka gani?
Akwai, saboda in an lura shi kansa zage-zagen da cin mutuncin ya ragu kaman a baya.
Kamar ta yaya?
Saboda akwai irin mukan ɗan yi ƙoƙari mu faɗakar da mutane. Ba sai an yi zagi ake samun nasara a rayuwa ba. Kamar ni a misali ban taɓa zagin kowa a media ba. Amma daidai gwargwado an ɗan samu nasara a rayuwa a dalilin abin da ake na mutunci. To ta haka muke nusar da masu zagin. Suna kuma kalla, suna iya ragewa, suna ganewa. Tabbas mata da yawa yanzu suna ɗan samun sauƙi a kan maganganu na cin mutunci. Sai dai in ita ce da kanta macen ta ɗauko wani topic wanda dama topic ɗin ta ɗauko ne don a ci mutuncinta. Ana samun irin wannan, amma dai ya ragu alhamdulillah ba kamar da, musamman a Facebook.
To muna godiya. Idan muka zo gare ki Baby Nice, ana zargin mata da wato kaman su ajiye wani wuri da suke da ƙwarewa
Masha Allah.
Mm.
Suke da ƙwarewa sai su ɗauko ko watakila raye-raye alal misali, sannan kuma sai su yi ta zargin cewa ana barin su a baya. Kina ganin ina matsalar take?
To, kamar yadda dai ake ta magana cewa a harkoki da dama wani lokacin idan ka fito za ka ba da gudunmawarka, za ka ji wasu mazan sun ce jita. Wani lokacin ma dan ni ba zan taɓa mantawa ba, akwai posting da muke yi a gurin aiki, na fara yi, wani ya kira ni yake ce min, "Baby Nice, muna jinki a rediyo amma yanzu muka fara jinki kina fitowa a social media, ai wannan abin zai iya taɓa miki aure ma." To kin ga misali ai gudunmawa nake ba da a rediyo, kuma ya kamata waɗanda ba su san da ba in na fito na gaya musu za su iya amfani da abin da nake faɗi. Amma irin waɗannan sai su sanyaya maka da gwiwa. Waɗanda kuma kika tambaya a kansu shine, za ki ga mace tana da basira idan ta fito a harkar raye-rayen ma akwai abubuwan da kiga tana da basira a kai wanda ba hakan ya kamata ta yi ba. To amma sai kiga cewa wannan abin da take shine sai yake tattarewa, sai kiga yawanci ana haɗa gaba ɗaya ana wa mutane kuɗin goro, ana cewa ai mata ba abin da suka iya sai rawa sai waye, to ba a ba su dama. Sannan mafi akasari su kuma waɗanda suke social media maza, wasu daga ciki waɗanda suka ɗan ɗaukaka suna ganin wata mace ta ɗan ɓullo da wani abin hikima, za ki ga sun ɗan janyo ta jikinsu, ba fa janyo ta suka yi saboda su gyara mata ba, janyo ta suka yi saboda su janye wannan basira, sai su kashe mata gwiwa su ce to ke yanzu ya zaki haka, ai ki je ki aure, in kina da aure kuma ki je ki kula da 'ya'yanki, wa'annan abubuwan da kike yi abubuwa ne da za su zubar miki da mutunci.
To amma ana zargin cewa a lokuta da dama ku matan kuna samun dama a kafafen sada zumunta, amma kuma sai ku dinga wasa da wannan daman da kuka samu.
To daga nan kuma Eh, wasu daga ciki suna samun dama suna wasa, wasu kuma aikin sa akwai mutumin da yake da baiwa bai san da ita ba. Yana da kyau misali idan kika fito kina da wata baiwa da aka san cewa ta taimakawa al'umma da duniya baki ɗaya, to a jaki a gaya miki yadda zaki gyara ta. Zaki ga wani lokacin an fito za a fitar da baiwa ba a fitar da ita yadda ya tsari ko a kan tsari ko rashin shiga mai kyau ko wani abu. Kai ne zaka zo ka fito ka ce misali akan wani abu zaka ba da shawara, kuma sai aka ganka yanayinka ba yadda zaka iya ba da shawara ba, dole wannan za a iya zagin ka. Amma idan aka kira ki misali kin fito a wani yanayin tsiraici ko wani abu, aka kira ki aka ce ke ko ke da kike ba da shawara akan harkar kaza, ai kamata ki inganta ki yi kaza ki yi kaza, ke ma za ki ji cewa an gyara miki, amma ba za a yi wannan ba sai dai a ta zagin ki.
To za mu dawo gare ki, za mu zo ga Jamila. Jamila, kina wato bayar da ko kuma kina ɗan yin 'yan fayafayen bidiyo musamman ma a kafafen sada zumunta. To amma akwai zargin da ake wa matan cewa ko da da zarar an fito an nuna muku cewa ga inda kuke da matsala sai ku dinga kallon shi a matsayin kamar tsangwama ne.
A'a, ba tsangwama ba ne. Kin san yadda yanayin shawarar musamman mutanen mu Hausawa take, kawai za a same ki direct a gaya miki, ba za a ja ki jiki ba, a kwantar miki da murya a ce ai ba haka ya kamata ki yi ba, abu kaza ya kamata ki yi. To ba sa yin wannan, sai dai ba ma za su zo su same ki ba, sai dai su ciri hoton ki su je kan pages na social media su saka ki su faffaɗa miki maganganu, ko su zo comment section ɗinki su gaya miki maganganu, ko kuma su miki DM.
To za mu miƙa wannan zargi ga Mubarak, shi ma shahararre ne a kafafen sada zumunta.
Alhamdulillah, ni da a feji na ban taɓa kafa hoton wata mace dan na zage ta ko dan nasiha ma ban cika musu ba, saboda da yawa idan ka musu nasihar ko da da salo kai mai kyau din, wannan maganar da ake zaki ga ba sa ɗauka. Saboda abin da yake faruwa shi algorithm ɗin social media, su matan a tsakaninsu suna gani. Zaki ga mace ta zo da abu mai kyau tana koya wa mata sana'a waye, amma ba za ta shahara ba, ba ta ɗaukaka ba. A bayan ta wata za ta zo ta ɗan yi rawa ta yi kaɗe-kaɗe da sauran abubuwa sai ta shahara. To don haka su ma sai su ga cewa to tunda suna da wannan damar menene ya sa ba su yi ba. To don haka duk lokacin da ka tashi zaka musu magana ka nuna musu wannan ya saɓa wa addininsu ko al'adarsu ta Hausawa, sai su ga kai ɗan baƙin ciki ne ko kai ɗan ƙyashi ne.
To amma kuma ana zargin mazan da cewa idan mace ta fito tana yin wani abu na ilmantarwa kama daga fannin sana'a ko ilimin zamantakewa, ba a fiya binta ba, ba a fiya bibiyanta ba, sai idan ta zo tana kaɗe-kaɗe tana raya ko kuma tana haɗa gurmi, shine aka fi zuwa comment section ɗinta ai comment ai ta ƙoƙarin a cicciɓa ta.
To ai wannan ba wai iya mata ba, duk social media ce a haka. In dai za ka yi abu mai amfani to ba za a bibiye ka yadda ya kamata sama da wanda zai mara amfani ba. To su matan ne ba su da haƙurin su ɗauki content mai amfanin. Don haka sun fi son wannan followers ɗin sama da amfanin. Shi yasa suke zaɓar wannan ɓangaren. Amma in kika duba ko a cikin mazan ko a meye ne, za ki ga masu yin abin ilimin da waye su ne kaɗan. Ko a rayuwa ce haka ne, za ki ga malaman makaranta da malaman jami'a su ne dai in kika dawo ko malaman addini su ne irin a ƙasa sama da wanda irin zai samu abubuwan da ya fi kamar kuɗi ko mabiya ko wani abu ko waye ko waye.
Kasancewar ana ta batu ne akan wato koma baya koma baya, shin akwai wata nasara da kika taɓa samu a kafafen da a fafutukan da kike yi a kafafen sada zumunta?
Eh, na taɓa yi. Sabida duk abin da kake yi in dai kana da manufa to.
Za ka ga shin wannan manufar ka kai ga cinta ko baka kai ba. Na farko, a sanadin wannan abun da nake, akwai wanda aka taɓa yin irin na campaign na samowa da mata auduga ta al'ada, fafutuka, eh, na samowa da mata auduga.
Fafutuka? Haka.
Kuma tun ana zagin, an yi zagin, an yi jif, an yi abun da za a yi, an gaji. Yanzu waɗanda suka yi zagin da su ake zuwa ana yi. Kuma in dai ka yi abu, in dai ka yi ɗin an ɗauka, kana ganin ci gaban wannan kenan. Sannan kuma akwai irin mata ƙananu wanda ba su kai mu ba, masu tasowa, wanda za ka ga suna tambaya, suna magana. Akwai waɗanda ake ga misali irin a zo kurin a hayaniya ne a guri, ka zo ko kina da followers ko baki da shi, baki ma san ina kika dosa ba, kurin kina sayan data kina asara. So za ki ga mutane ana magana, an yi creating forums, groups, abubuwa da dama wanda ka san abu ba ma abu ba ne wanda za a ce misali a hasashe ne, abu ne wanda yake a ƙasa an gwada an gani kuma kana ganin abubuwan da kake still. So wannan ɗaya daga cikin abubuwan da suke. Sannan kuma abu na biyu shine ayyukan misali mu muna yi, wasu na ƙasa suna gani, na sama ma suna gani. Za ki ga an kira ki an miki magana, muna so muyi abu akan kaza, muna so muyi abu akan kaza. Yaran nan, matan nan, ba namijin da zai gaya miki mace kin fi sani, kin fi sanin me yake miki ciwo, kin fi sanin me ake miki zafi. So ana kira irin abubuwan nan grassroots campaign, grassroots mobilization tun daga ƙasa, unguwanni, makarantu na musamman mentorship na makarantu secondary school.
Tun daga tushe. Elbash, kana fafutuka na ganin cewa ka ɗaga muryoyin mata. A yanzu haka wane gaba kake na kan huɓɓasan da kake, kuma ina kake so ka kai muryan mata?
To gaskiya ina ga ko jiya mun zauna da mata da yawa daga cikin 'yan wanda suke harkar social media, kuma na ba su shawarwari da dama kan yanda za su canza rayuwarsu a media, yanda za su amfani harkar.
Ta wasu hanyoyi kenan?
Misali, ba wai kin zo kin tara followers kawai ki zo kina yin abubuwan da ba su kamata ba. Akwai hanyoyi da dama da ake samun kuɗi a ɓangaren, musamman in ɓangaren ƙungiyoyi kike yi, akwai hanyoyin da za ki samu kuɗi. In ɓangaren kasuwanci kike, akwai ɓangaren abubuwan da za ki samu kuɗi, wanda kuma duk mun zauna da su, mun tattauna da su da dama kuma sun fahimta. Da rubuce-rubuce.
To amma ba ka samun suka daga wato 'yan uwanka maza?
So ai ita duk wanda zai suka in dai ba shi da hujja to ba ta da tasiri. In dai kana da hujjar da za ka iya kare abin da ka rubuta, to sai in ga kamar ba wanda zai iya kai ka ƙasa akan wannan.
Za mu dawo a gurguje ga wurin Aisha Bello Mahmud, kasancewar kina da ko kuma kin kasance mai uwa da makarbiya a cikin wannan shiri na Kallabi. Shin me wannan shiri ya sa gaba kuma yake son ya cimma?
Abin da nake jin ku gama tattaunawa yanzu shine batun bawa mata murya. A ba su voice, a kuma ba su dama su san makomarsu, su san ina suke a yau, ina kuma suka dosa a nan gaba. Za mu ba su murya kuma za mu zo da shirye-shirye masu kyau ƙwarai da gaske wanda za mu yi magana kan alal misali mata da suke da ci gaba da ɓangaren ilimi, da ɓangaren abin da ya shafi wato zamantakewa da kuma matsalolin ma da mata suke fama da su. Kin ga yanzu akwai matsaloli wanda za ki ga kamar da ya shafi zawara, wannan sun yawa kuma ba su da makoma. Akwai batun shaye-shayen nan na mata ya addabe mu. Akwai batun alal misali koma baya na rashin ci gaban karatu ɗorewa. Za ki ga mace ta fara karatu duk ƙwazonta an yanke mata karatunta. Za mu kawo mafita da dama kan waƴannan al'amura. Sannan batun lafiya uwa uba.
Ta yaya?
Kin ga mata suna mutuwa ƙwarai akan gwiwa a yanzu a nan arewacin Najeriya. Insha Allahu za mu kawo shirye-shirye wanda za su koka da matan da suke samun wannan matsala kuma a sama musu mafita. Abin da nake fata da duk masu sauraron mu, musamman maza iyayenmu, su yi ƙoƙari su biyo mu domin ci gaban mace ci gaban al'umma ne. Duk sanda kan hankalin uwa yake a kwance, to hankalin 'ya'yanta su ma a kwance yake. To su bibiye mu a wannan shafi domin za mu fito da abubuwa masu nagarta da kuma ƙara wa juna ilimi. Kuma musamman wannan shafi ne za a saurare shi a shafin DW da kuma Freedom Radio domin haɗin gwiwa ne, tafiya ce tare.
Za mu dawo gare ka Sharfaɗin Bature, a ta wace hanya kake ganin a yanzu za ku bi wajen ganin cewa kun ƙara cicciɓa mata?
Kasancewar inda muka fi kauri shine fanni na gwagwarmaya. Gwagwarmaya na nufin alaƙanta talaka da shuwagabanni. Dan dai kika kalli irin wannan matsalolin, yana da alaƙa da irin shugabanci da yake wakana. Misali, shuwagabanni suna play role, irin malamai da iyaye duka suna play role. To mu a ganinmu, idan har za mu shigo ciki, bai wuce mu encouraging mata na cewar na farko dai su fara tsaftace content ɗin da suke. Sannan na biyu, su yi ƙoƙari su dinga irin registration abin da ya shafi CAC, sannan su dinga ƙoƙarin neman wasu contract daga wurin gwamnati, daga wurin kuma Ƙasashen waje, misali irin NGO ɗin nan, ta yadda hakan zai taimake su su yi developing abubuwan da suke yi na ci gaba. Wa'annan abubuwan muke gani ta ɓangaren mu za mu taimaka, kuma muna ma kan taimakawar, muna encouraging mata kan cewar ga hanyoyin da ya kamata ku dinga bi, ku dinga tsaftace me za ku yi a social media, abin da zai amfane ku. Abin da zai amfana ba yana nufin cewa dole sai kin fito kina wa'azi ko kin fito kina wasu abubuwa ba. A'a, ko harkar entertainment ɗin kike, ki dai san me kike kuma ki yi shi akan tsari, sannan ki san cewar akwai ƙalubale wanda zai zo ga kuma in ya zo ga yadda zaki. Sannan na biyu, mu kamar yadda kika yi magana, mu muna so mu alaƙanta su ne da gwamnati, sannan mu nuna iyayenmu da kuma malamai kan cewar abin da ya shafi mace ana bi ne a hankali, ana lallaɓa su ne, a nusantar da su, a ja su a jiki, a nuna musu ya za su yi wannan abu. Kasancewar ka namiji ba lallai ne ka ta san me ka sani ba. Saboda haka yana da kyau a ja su a jiki a mataki na masarauta. Za ki ga masarautunmu, iyayenmu sarakuna da malamanmu na gari da kuma su shugabanni. To duk mu alaƙanta su da irin wannan, za ki ga an daina samun wannan ƙalubalen da suke fuskanta insha Allah.
To a gurguje idan muka je ga Baby Nice, ta yaya kuke gani ko kuma wace hanya kuke wayar da kan mata ganin cewa sun tsaftace abubuwan da suke yi a kafafen sada zumunta saboda su rage sukan da suke fuskanta daga ɓangarori daban-daban?
To, ta ko'ina muna yi abin da ya shafi harkar rediyo, wanda muna faɗakar da su cewa dukkanin abin da mace za ta yi ya zamana cewa ta kalli abu biyu. Na farko dai ta kalli cewa ita 'ya mace ce mai ba da tarbiyya. Na biyu kuma ta kalli cewa ko ba daɗe ko ba jimawa ta tafi gidan aurenta. Kuma idan wani abu ya taso za a iya ɗauko abubuwan da ta yi na baya, ko kuma idan misali ko mutuwa ta yi za a iya ɗauko wani abu. Don akwai mutane mata da suka shahara suka ba da gudunmawa akan abin da ya shafi ci gaba kuma a kafafen sada zumunta. Yanzu gashi ana koyi da su. Wannan abubuwan ta hanyar nan muke ba su shawarwari cewa duk wanda za ta yi abu ta yi tsaftatacce ta kuma kula da mutuncinta, sai a dama da ita.
Abu Safiya, shin ta yaya faɗakarwa da kake yi ya taimaka wajen ma ƙara tsaftace tarbiyyar mata musamman a shafin TikTok?
Wato ita mace, kamar yadda Bahaushe yake cewa, tsamiya ce. Idan ta jiƙu ta ishi al'umma. In ta jiƙu da alkhairi ta ishi al'umma. In ta jiƙu da akasin haka ta ishi al'umma. Domin idan kika kasa tarbiyya na yaro, kaso 70 yana samuwa daga uwa ne. So idan gyaru mata ba su gyaru ba, to al'umma ta lalace. Idan kuma aka sami gyaruwan mata, to lallai wannan al'umman yana nuna cewa an sami kyakkyawan al'umma. Wato abubuwan da ke faruwa a kafafe na sadarwa wani abu ne wanda ya zo mana, mutanenmu suka karɓe shi ba tare da fahimtar ma menene ƙarfinsa ba, sannan menene ma'anarsa ba. Hakan ya ba wa mata da dama, yarinya sai ta shiga ɗakin mamanta ta kulle ta yi abubuwa da dama wanda za ta sako wa duniya, ta yi maganganu marasa kyau ko wani abu makamancin haka.
To shin kana ganin waɗannan faɗakarwar da kake yi ya sauya akalar tunanin matan?
To alhamdulillah, dama duk abin da za ka fara a farkon al'amari ba lallai ba ne ka ga natija. Amma a ce a hankali a hankali za ka ga wannan abin yana ba da nasara akan abin da ake nema. Kuma alhamdulillah muna gani. Duk da mu ma ɗin yanda aka fara approach ɗin, daga baya mun fahimci akwai kuskure a irin wannan approach ɗin. Misali kafa hotuna haka ko wani abu makamancin haka. Ita nasiha in za ka yi wa mutum akwai salo da dama. Mu ɗin an samu canji daga gare mu, su ma ɗin ana samun canji kullum ƙwarai da gaske.
To a yanzu ta yaya za ku bi wajen ɗaga muryoyin mata?
To alhamdulillahi, wato a kullum in kana son ka ɗaga muryan ko kuma ka nuna wa mutum ƙimarsa, shine kai ƙoƙari ka fito masa da abin da shi bai fahimta game da shi ba. Ka nuna wa mace ita kanta ƙimanta, ka nuna mata irin wato rawan da za ta iya takawa a cikin al'umma, da yanda musulunci da al'adarmu suka ba ta muhimmanci. Wato irin abubuwan da take yi kamar tana ƙasƙantar da kanta ne. Wannan abun bai cancance ta ba, kuma akwai irin gudunmawar da za ta ba wa al'umma.
To idan muka dawo gare ka Biola, shahararka a shafukan sada zumunta, za ka iya faɗa mana wani abu da ka taɓa yi da ya ɗaga muryar mace?
Eh, a zahiri zan bayyana shi ga duk wanda suke bibiyar shafi na za su iya tuna da 'yan mata kamar ɗaya, biyu, uku wanda duka mun fara activity da su wanda ya shafi siyasa, kuma har sun yi boosting. Biyu daga cikin sun yi aure, ɗaya kuma tana nan tana ci gaba da ayyukanta, wanda duk wanda ke biyan shafi na ya san da ita. So duk inda zan yi ina ƙoƙari na ga cewa a taƙaice mata sun amfana da irin abubuwan da yake faruwa a social media.
Jamila, ta yaya kika taɓa ɗaga muryar mace?
Eh to, akwai foundation da nake da shi, Maraya Foundation, wanda nake taimakan mata kafin mu fara karɓar kebura yanzu. Ina taimakan mata, ina ba su abubuwa wanda za su amfanu game da uniform na yaransu ko.
Ta yaya kafafen sada zumunta ya ɗaga wannan foundation ɗin, gidauniyar taki?
Eh to, idan na yi ina posting A da ina posting abubuwa na a shafuka na na sada zumunta, kuma wasu daga ciki alhamdulillahi manyan mu suna ɗan bani kuɗi ko kuma su bani wani abin abinci wanda zan taimaki wa'annan matan da shi.
Za mu koma ga Elbash. Shin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu a irin waɗannan tattaunawan da kuke yi?
Eh, gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dan da dama akwai wanda dalilin wa'innan har ƙasashen waje an gayyace su, wanda kuma kusan ni ne nake ɗora su kan wa'innan. Wasu kuma sun buɗe ƙungiyoyi. Dan ta ƙarshe ma ni na ba ta shawara, na ce da irin abubuwan da kike gwara ki zo ki ce za ki koya, za ki wani class a Telegram. Wanda a lokacin da ta ƙirƙiri wannan abun kusan 24 hours ina ga ta tara kuɗi sun kai kusan miliyan 3, wanda wannan kuɗin su ne suka taimaka mata tana tafiyar da harkar ƙungiyarta ba wai tare da sai ta je ta nemi tallafi ba. Da wannan ilimin ta yi amfani ta samu kuɗin kuma ta je ta taimaka.
To, da haka muka kawo ƙarshen wannan kashi na keke da keke da muka ɗauka a nan birnin Kano na Dabo Tumbin Giwa. Kada ku manta ku bi shirinmu na Kallabi Tsakanin Rawuna a shafukan sada zumunta na Facebook da Instagram da YouTube mai suna DW Hausa. Kamar kullum suna na Fauziya Dauda nake cewa sai wani jikon idan Allah ya kai mu.